Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa game da rikicin da yake faruwa sakamakon juyin mulkin da aka yi sojojin Nijar suka yi wa Muhammad Bazoum, wanda yake shine shugaban farar hula na ƙasar Nijar. A yau insha Allahu za mu kawo muku, muna da ɗauke da rahotanni guda biyu zuwa uku akan abubuwan da yake faruwa. Insha Allahu za ku ji yacca aka ƙara kashe sojojin Nijar guda 17 sakamakon wani artabu da suka ƙara yi da wasu 'yan tawaye. Sannan Allah ya yarda za mu kawo muku yacca Firaministan Nijar, sabon Firaministan Nijar ƙarƙashin jagorancin sojoji, wato ƙarƙashin jagorancin mulkin sojin mulkin General Muhammad Tchiani, ya yi tattaki zuwa ƙasar Chadi, ya je ya gana da shugaban ƙasar Chadi don neman haɗin kansa game da sabon mulkin da ƙasar Nijar take ɗauke da shi ƙarƙashin jagorancin shugaban mulkin sojin Nijar, Janar Muhammad Tchiani. Sannan na uku, insha Allahu za mu kawo muku wani zazzafan raddi wanda wani sojan Nijar ya mayar da wannan shahararren ɗan siyasar na Najeriya, wato Ɗan Bilki Kwamanda, sakamakon fitowar da Ɗan Bilki Kwamanda ya yi kakkausan maganganu ga sojojin Nijar sakamakon hamɓarar da mulkin shugaba Muhammad Bazoum da suka yi. Ɗan Bilki Kwamanda dai gaskiya ya yi maganganu, kakkausasan maganganu akan sojojin Nijar da mulkin da suka karɓa. To wannan soja ya kasa haƙuri, ya fito ya masa da raddi. Insha Allahu duk za ku ji wa'annan rahotannin guda uku. Kafin nan da Allah, idan ka san farkon zuwanka wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV kenan, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, ta yacce in an ɗaura sabon bidiyo insha Allahu ƙararrawa za ta kaɗa maka, za a sanar da kai. Bayan haka insha Allahu a yanzu rahotonmu na farko game da kisan sojojin Nijar guda 17 da 'yan tawaye suka yi a yanzu, insha Allahu za mu kawo muku halin da ake ciki. Sojojin Nijar dai guda 17 ne suka rasa rayukansu a yayin da wasu 20 suka jikkata a wani sabon harin ta'addanci da aka kai ƙauyen Boni na ƙaramar hukumar Makalondi cikin jihar Tillaberi da ke iyaka da Burkina Faso. Sai dai rundunar sojan ƙasar ta ce sojojin Nijar sun yi nasarar hallaka 'yan ta'addan su kusan mutum 100. Sannan a game da ziyarar Firaministan Nijar zuwa ƙasar Chadi, shi Firaministan Nijar dai da sojojin da Firaministan Nijar ɗin da sojojin Nijar suka naɗa, wato Ali Muhammad Lamine Zeine, tare da wasu mambobin majalisar mulkin soja biyu sun ziyarci ƙasar Chadi domin tattaunawa da shugaban ƙasar Janaral Muhammad Idris Deby. Zeine, wanda ya bayyana a matsayin fuskar diflomasiyya ta gwamnatin soja, ya ce a yanzu ƙasarsa na ƙarƙashin gwamnatin mulkin soji, inda ya ce a shirye suke da tattaunawa. Sai dai ya ce gwamnatin mulkin sojan za ta yi magana ne kawai da ƙawayensu waɗanda ke mutunta gwamnatin Nijar. Shugaban ƙasar Chadi Deby ya yi ƙoƙarin shiga tsakanin sojojin na Nijar da hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum don shawo kan lamarin. Ƙasar Chadi ta kuma ce ba za ta shiga duk Wani matakin soja da za a ɗauka kan jagororin juyin mulkin Nijar ba. A ranakun Alhamis da Juma'a ne manyan hafsan sojojin ƙasashen Yammacin Afirka wato ECOWAS za su gana a birnin Accra na ƙasar Ghana domin tattauna halin da ake ciki a game da Nijar. Waɗannan su ne rahotannin guda biyu, sai kuma in Allah ya yarda a biyo mu yanzu don sada ku da shi wannan sojan Nijar wanda ya mayarwa da Ɗan Bilki Kwamanda, shahararren ɗan siyasa nan, martani akan caccakar sojojin Nijar da ya fito ya yi da mulkin da kuma juyin mulkin da sojojin Nijar ɗin suka yi. Wannan soja ya fusata ya caccaki Ɗan Bilki Kwamanda Nijar. Bugu da ƙari, Ɗan Bilki Kwamanda ya jawo wannan sojan ya caccaki sojojin Najeriya su ma, duk a matsayin martani da yake mayarwa. In Allah ya yarda yanzu ku saurare mu a wannan tasha don jin wannan martani.
Sa musu takunkumai, a kulle ƙasar, a hana su abinci, su da kansu za su yi wa sojojin borai, su ce ba sa so a komo musu da shugabansu na da. Amma magana ka ɗauki bindiga ko ka ɗauki wannan, yanzu kamar ɗaukan bindiga ko a haɗa sojoji ma ya zama sakarci yanzu a duniya. Jiragen sama da ɓarna.
Amma idan ka ce a rufe iyakoki da shauransu, wannan matakin shi ma ba zai shafi musamman Najeriya ba ita ma, tunda ana musayar cinikayya a tsakanin?
To duka wannan cinikayya ka rabu da ita, magana ake ta neman yanci. Da aje a yi yaƙi da makamai, kwara a yi yaƙi da
Magana ta gaskiya, ban so in yi magana akan wanga dabban ba. Don na sha ganin bidiyo kan shi, to ɗaukan da ni mai na ɗauke shi na sa cikin sahun dabbobi na Najeriya. Don saboda a Najeriya akwai mutane, akwai dabbobi. To shi cikin sahun dabbobi na sa shi na Najeriya. Dan shi ban so in maganta akan shi tun farko. Saboda ban ɗauke shi matsayin mutum ba, na ɗauke shi matsayin dabba ne. Amma cikin bidiyo kan da suke yi, sai ni ga akwai ɗan jarida na BBC ne ko na Deutsche Welle wanda shi ne ke mai tambayoyin abubuwan da suke faɗi akan Niger tun farkon bidiyo kan shi har zuwa yanzu. Akwai babban ɗan jarida na BBC, ina ganin muryar ɗan jaridan da nake saurara, ina ga BBC na san shi ko Deutsche Welle. Dan shi ɗauko bidiyon shi, wannan dabban da wannan mahaukacin ɗan jarida na tare da shi, dan shi mai magana, wanga mai magana dabba ne, ɗan jarida da ke mai tambayoyi shi kuma mahaukaci ne. Ban so in yi mai in ba shi amsa tambaye maganganukan da shi ba akan Niger, amma saboda akwai mahaukacin ɗan jarida wanda na BBC ne tare da shi, dan shi mai dame nake so in yi magana akan shi. To kai da ke cewa a kulle Niger ba a samun abinci, sannan za a hito a yi masojoji buri a ce ba a san su, kai dabba ne, ba mu saka cikin mutane ba a Niger. Kai da dabba mahaukaci, akwai matsaloli daban-daban daban-daban a Najeriya. Ka je ka gani ƙyan uwanku waɗanda da ke kuka a cikin daji, suna cewa a ka musu ɗauki, ƙyan ta'adda sun swace su, suna son a ba su kuɗin fansa. Ka je waɗannan sojojin, in ka da inci da su, ka ba su shawarar su je su kwato waɗannan mutanen, su je su amso su da hannun ƙyan ta'adda. Sannan abu na biyu, na sha ganin bidiyo ka ko kuma an turo min bidiyo ka da yawa da yawa na ƙyan uwanka ƙyan Najeriya waɗanda ke kuka cewa yunwa za ta kashe su. Wannan kullewa da an kai ma Niger, Nigeria ba ta kai mana abinci. To waɗannan ƴan uwan naka masu kuka suna da yunwa, yunwa za ta kashe su. Wannan abincin da kuke so ku kashe Niger da yunwa, ku je ku kai ma ƴan uwanku, mu mun yahi ba masu. Kowa ya sani ba Nigeria ke ɗaukar nauyin Niger ba wurin abinci. Kowa ya sani ba Najeriya ke ɗaukar Niger ba wajen nauyin ruwa. Kowa ya sani ba Najeriya ke ɗaukar Niger ba fannin kuɗaɗe na kashewa. Kenan dan yau Nigeria ta rufe bodarta, ina ruwanmu? Dan yau Najeriya ta ce babu ruwanta da Niger, ina ruwanmu? Dan yau mahaukata a cikin kuken Najeriya, dan akwai mahaukata akwai masu hankalin, to ni da mahaukatan nake, sun ce ba ruwansu da Niger, a kai mu Niger yaƙi, mu ina ruwanmu da ku? Waye sanka? Wa ke zancenka? Magana ta gaskiya, al'umma na Nigeria, akwai da yawa a cikin ku masu katsalanda akan harkar Niger, abinda bai shahin ku. Yau Mun ga Nigeria kun fi mu matsala. Wallahi a kasa matsalar Najeriya 100, wallahi Nigeria ba za ta ɗauki kashi 10 ba. Kun yi mu matsala gashi nan. Yau kai Bahaushe ɗan Najeriya, in kana kimin cewa Najeriya ƙasar ka ce ko garinku ne ko na abu, ka ɗauki mota dan Allah ka je kudu. Ga ƴan Biyafara nan muna gani kullum suna ɗauko tutar Najeriya suna tattakawa, su ne mata walakanci, suna ƙona ta. Ni kun ka ce? Babu wanda ya magana. Kenan mu a gare mu, a idonmu, a yanda muke gani kuma, wallahi, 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 kaji na maka tsasu uku, wallahi sojojin mu a kallon mata muke musu. Duk wani wanda ke cewa sojojin Najeriya jarumai ne, sun kai yaƙi Liberia, sun kai yaƙi ina, sun kai yaƙi ina, wallahi, wallahi a idon sojojin ƴan Niger, na yi imani har da Allah sojojin Najeriya mata ne, mata ne. Yau a Niger ba ka samu wani ɗan ta'adda gagarumi ka ce ya bayi sojojin Niger. Yau a Niger ba ka samu yanki ka ce yau ƴan ta'adda sun ƙwace wannan yankin da hannun sojojin Niger. Amma a Najeriya fa, ga yankin arewa nan sun ƙwace yankuna da dama. Ka zo Zamfara ka sha mamaki. Ka je Biafra, ɗan Najeriya kai da ke dibin ƙasar ka ce, kai kaɗan ka je yankin 'yan Biafra. Kai kaɗan, kai guntu. Kenan sai a samu mutane ɓata gari a cikinku suna fitowa suna nuna cewa Niger ita ba komai ce ba, alhalin kuma in dai fannin ƙarfin soja ne mun hi Nigeria. Sojan ku 200,000 da kuke cewa da 20 da wani ɗan kai ko da 30 da wani ɗan kai ne, sun tahi na banza, wallahi na banza ne. Sojojin ku 100,000, wallahi sojojin mu Niger na 10,000 da kuke cewa sun hi ƙarfin sojojin ku 100,000. Kenan sojojin ku mata ne. Ku je ku ƙara ma sojojin ku tare dan Allah su yi yaƙi da ƴan Biafra, su yi yaƙi da ƴan fashin daji da Zamfara, su yi yaƙi da ƴan ta'addan da a Katsina, su yi yaƙi da ƴan ta'addan da a cikin jihohin Maiduguri. Mu mun yahe muku, in dai wannan ne mun yahe muku, ku sa a samu tsaro 100% a Najeriya, ba sai an turo su Nijar ba. Saboda Nijar alhamdulillah muna da sojoji jarumai, muna da sojojin da sun ɗaga tutar Nijar sama, sun nuna ma duniya cewa su jarumai ne kuma suna shirye su ba da rayuwarsu a kan ƙasar Nijar. Ku sojojin ku Najeriya nawa ne sun ka gudano wajen yaƙi? Nawa ne sun ka gudano ana yaƙi, ana fafata, ana ba da wuta, sun ka gudano sun ka a kashe ƴan uwansu da su su tsaya su kawo musu yaƙin? Nawa ne sun ka gudano a fagen yaƙi? Ku je ku bincika. Ni ina harkata, ban son shiga al'amarin Najeriya, amma a yanzu na kuna son abin ku ɗauke shi ku nuna ku kun hi duniya sanin yadda duniya take ciki, alhalin ba ku san inda duniya ta sa gaba ba. Ba ku san inda duniya ta sa gaba ba. Dan a yau inda kun san su waye ƴan ta'addan ku masu kashe muku ƴan uwa, masu kashe muku iya, masu kashe muku yannai, masu kashe muku ku matan mazaje, wallahi waɗannan sojojin sai kun yi musu tohin alatsi ne. Da laihinsu, da sa hannunsu, da yaddarsu, duk abubuwan da ke faruwa a Najeriya da yaddarsu. Mu a yau sojojin ba mu ta ba mu da ɓata gari a cikinsu, amma na ƙwarayen sun yi ɓata garin yawa. Ku kuma hawa sojojin ku kama waɗanda an nagarin. Ina suke nagarin? Ina suke nagarin? Ana kashe ƴan uwansu, ana kama ƴan uwansu, ana yi musu turki a daji yanda ake ma saniya da jakkai da raƙumma turki ana ciniki, haka ake ma ƴan uwanku turki a cikin daji, ƴan ta'adda suna ba da suna ciniki da su a ka kuɗin fansa. Kuma a haka ku ce mana sojojin ku jarumai ne, a haka ku ce mana sojojin ku sun iya yaƙi, a haka ku ce mana sojojin ku sun iya gwagwarmaya yanda za su yi su ƙwato hakkin wanda an ka cuta. Kowa ya sani Bazoum minahikin Nijar ne, an kama shi ne akan ya cuci Nijar, za a gurfanar da shi gaban kotu saboda ya salwantar da dukiyar Nijar, ya salwantar da ƴan Nijar da dama. Ba ku labarin abin da shi ke faruwa a Nijar, ba ku san miye matsalar Nijar ba, ba ku san miye ya sa wannan shugaban an ka sabke shi akan kujera ba. Mun ga akwai ƴan cikin jihar Katsina waɗanda an ka biya kuɗi suna zanga-zanga suna cewa a maido Bazoum, a maido Bazoum. Ina ruwanku? Ba ruwanku ba ne. Mun san da sayan ku ne an kai. Mun san da ƴan tarayya suna Najeriya suna sayan mutanen ku na cewa su ga an tada ma Nijar hankali, su kuma dan sun samu dabbobin a cikin ku, dan ba duka ba, akwai dabbobin a cikin ku waɗanda ake ba kuɗi su zaka su yi ta wani soke-soke wanda bai da amfani. Yau ku da adda Najeriya shugaban ƙasa Bola Tinubu, za ku cewa Najeriya ba Nijar ba mu da shugaban ƙwarai. Ku dubi shugaban ƙasa Bola Tinubu, ku dube shi da kyau. Ku dube shi da kyau. Ku da kanku kun sani bai iya jan ragaman Nigeria. Ku da kanku kun sani bai iya kama Najeriya ci gaba. Ku da kanku kun sani bai iya ɓarta kama Nigeria wani abin kirki.
Kun zaka kuna ɓacin 'yan Niger, kun zaka kuna ɓacin shugaban Niger, kun zaka kuna cewa sojojin ba su iya mulki ba. Ku kun iya mulki? Yanzu tsakanin da Allah, ku da Adda Tinubu kun iya mulki? A fari lita essence nawa take lokacin Buhari? Yanzu hawan shi mulki lita essence nawa take? Ku je ku yaƙi da wannan. In ma ku da ta za ku sa a yi mai, a yi mai. In ma sarke shi za a yi samun mulki, a sarke shi. In ma kama shi za a yi, a kama shi. Saboda ku cuci ƙasar ku, ku gyara ƙasar ku yafi. Mu ƙoƙarin mu na mu kwato incin mu ne na mulkin mallakan da an ke muna, na bautar da mu da an kai, shine muke so mu kwaci incin. Kenan kuma akwai incin ku wanda ya laƙe, ku je ku nemi kwato shi. Mun yafe muku, mu ƴan Nijar ba masu. Muna gwagwarmaya na ƴan Nijar mun samu incin, kuma alhamdulillah muna bisa kai ga hanyar mu samu incin. Kenan ku bar shiga hanyar mu, dan Allah ku bar shiga hanyar mu. Najeriya da Nijar akwai mutunci, musamman Hausawa waɗanda sun ka ɗau girman su na su Hausawa ne. Muna ganin mutuncinsu, muna ganin girman su, kuma mune musu godiya sosai da taimakon da suke badawa. Muna yi musu godiya. Amma dan Allah, wawayen cikin ku su rufe bakin su, dan Allah, ba ma buƙatar maganar su, ba ma buƙata.
To, zazzafan martani kenan wanda shi wannan sojan Nijar ya mayar zuwa da Ɗan Bilki Kwamanda, inda bai tsaya iya gashi, bai tsaya iya Ɗan Bilki Kwamanda kaɗai ba. Ka san soja idan ya ɗau zafi, in idonsa ya rufe, sai abin da aka gani. Ya mayar da martani har izuwa kan sojoji Nijar. Dama ba abin mamaki ba ne idan sojan Nijar ya fito ya caccaki sojojin Najeriya, duba da yacce shugaba Najeriya, wato Alhaji Bola Ahmed Tinubu, yake jagoran ECOWAS, yake jagorantar ƙungiyar ECOWAS, ta yacce za a yi a shiga Nijar a yaƙi, a fitar da sojoji daga Najeriya da sauran ƙasashen da ECOWAS suke, a je a yaƙi sojojin Nijar a game da shi wannan mulki, juyin mulki da suka yi. To wannan ya zama dole, kaga dole yanzu akwai takun saƙa tsakanin sojojin Nijar da na Najeriya. Idan sojan Najeriya ko sojan Nijar ya fito ya caccaki ɗaya daga ciki, da sun caccaki juna, wannan ba abin mamaki ba ne ba. Duk hakan za ta iya faruwa. Wannan shine. Sannan kuma an ji rahotanninmu guda biyu da muka kawo, wanda Prime Minister Nijar ya ziyarci ƙasar Chadi, ya je gana da shugaban ƙasar Chadi saboda neman haɗin kansu. Kuma mun kawo muku artabin da aka yi tsakanin sojojin Nijar da 'yan tawaye, inda aka hallaka sojojin Nijar 17, sannan sojojin Nijar ɗin ma su ma sun yi nasarar kashe kusan mutum 100 'yan tawaye. Wannan shine abu rahoton namu na wannan lokaci. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatu, don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa a game da halin da ake ciki game da wannan batu na Nijar da sauran al'amura, sannan da tare da ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.